Wuta Sallau. Wani mutumin ƙauye ne mai suna Sallau, yana da wani tsohon mashin Kawasaki tun irin na da, duk ƙauyen shi ne mai irin mashin ɗin. Sallau manomi ne, ya kasance idan ya je gona sai ya ɗauko itace a kan wannan mashin nasa ya kawo gida ana girki. Sallau ya kasance mutum mai barkwanci da wasa da dariya da kowa. Idan Sallau ya dawo daga gona ko daga gurin aiki, haka zai shigo cikin gari a guje da wannan mashin nasa, domin shi duk inda yake akan wannan mashin ɗin to baya tafiya a hankali. Da zarar ya shigo, za ka ji yara sun ɗauki ihu suna faɗin "Ga Sallau, ga Sallau, ga Sallau, ga Sallau." To wata rana ya je gona sai ya ɗauko itace har da irin wanda aka ƙona a daji ɗin nan. Ashe jikin itace akwai irin wanda bai gama cinye wutar jikinsa ba, saboda gudun da Sallau yake yi sai iska ta rura wutar jikin itacen nan, sai wuta ta fara ci fal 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 fal. To shi kuma gogon naka sai gudu yake, bai ma kula ba, domin ko hayaƙin da ya ga yana tashi a bayansa, zato yake yi hayaƙin salansar mashin ɗinsa ne. Allah sarki! Yana shigowa gari kuwa sai wuta ta kama a jikin itacen nan, sai yara maza da mata suka dinga faɗin "Wuta Sallau, wuta Sallau, wuta Sallau, wuta Sallau." Shi kuma bai sani ba sai ya ɗauka zuga shi ake yi, sai ya dinga washe baki yana ƙara gudu. Yana zuwa ƙofar gida ya ja birki, sai wani maƙwabcinsa ya ce da shi, "Sallau, wuta a jikin itacenka da ka goyo." Sallau yana juyawa sai ya ga ashe itacen da ya ɗauko ne a baya suke cin wuta. Kawai sai ya kafe mashin ɗin ya faɗa cikin gida a guje, ya ciko bokiti da ruwa ya zo ya watsa a jikin mashin ɗin. Wata rana Sallau zai tafi ɗaurin aure na wata Bafulatana a can wata ruga da ke yammacin ƙauyensu, wacce wani abokinsa ɗan Fulani mai suna Jafaru zai aura. Bayan ya gama shiryawa ya sa yaronsa mai suna Muttaka ya fitar masa da mashin ɗinsa ƙofar gida. Jim kaɗan sai ga Sallau ya fito sanye da wata shararriyar malum-malum da wata jar dala a kan shi, hula kenan. Ga wani gilas tabarau ƙwameme ya kawo ya kafa a fuskarsa, sai ya fara murmushi da jin daɗi kamar shi ne angon Bafulatana. Bayan sun gaisa da mutane a ƙofar gida, sai ya ce zai tafi ɗaurin auren abokinsa, wato Jafaru ɗan Fulani. Mutane suka yi masa a dawo lafiya Sallau, ya haye mashin ɗinsa ya buga ya kama hanya. Da zuwan Sallau ƙofar gidansu Jafaru, sai ya iske mutane sun taru ana ƙoƙarin wucewa inda za a je ɗaurin aure. Don haka shi ma sai ya wuce aka tafi. Can ana zuwa ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura aure. Bayan an ɗaura aure sai Sallau ya ce shi zai kai ango Jafaru gida domin yau ranar farin ciki ce. Jafaru ɗan Fulani ya hau mashin ɗin Sallau suka kama hanya suna cikin tafiya. Can sai ga wasu mutum uku kowanne akan mashin ɗinsa kuma ya goyo wani, su ma abokan Jafaru ne. Kowa ya ɗebo mashin ɗinsa ana gudu, ana murna tare da yin 'yan wasanni. Suka dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya suna wuce Sallau. Da Sallau ya ga haka sai ya yi zuciya, shi ma ya ƙara wa mashin ɗinsa wuta, ya ce shi ma sai ya je ya rama wuce shin da aka yi. Da Jafaru ya ga gudu ya kai gudu, sai ya fara cewa "Sallau, ka rage gudu. Na ce ka rage gudu haka nan, aradu amaryata kawai nake tunawa." Sai Sallau ya kwashe da dariya ha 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 irin ta muguntan nan. Sallau ya ce, "Haba Jafaru, ni fa tsohon ɗan simogalin ne ko ka manta ne? Ya zan bari abokanka suna wuce ni kuma?" Jafaru ya yi shiru, shi kuma Sallau ya ci gaba da sawa mashin ɗinsa wuta. To saboda gudun da Sallau yake yi sai iska ta baza malum-malum ɗinsa. Malum-malum ɗin ta rufe wa Jafaru ango fuska, baya ganin gabansa. Suna cikin gudu sai wani garken raƙuma za su tsallaka titi. Kawai sai Sallau ya lalubi birki ya rasa. Ashe birki ya kwance, wayyo Allah! Habawa! Kawai sai ya sauka daga kan hanya Ya yi cikin burtali da mashin ɗin yana faɗin, "Jafaru riƙe sosai, raƙuma ne za su tsallaka hanya, na laluba birki na rasa inda birki yake." Jafaru ya tsure ya ce cikin yaren Fulatanci, "Hande in bone Sallau, hande in bone Sallau. To yanzu ya za a yi Sallau?" Sallau ya ce, "Ga wani ƙaton kalgo can a gabanmu, da shi nake so zan yi waigi." Kafin Jafaru ya sake magana, tuni Sallau ya ƙarasa inda kalgon nan yake, ɓurum ɓurum ya faɗa ciki. Kawai sai ji kake kicau kicau ya shige cikin kalgon nan, sai ga Jafaru ango an wuntsula can gefe. Shi kuma Sallau malum malum ɗinsa ta maƙale a jikin kalgo. Mashin kuwa sai ƙara yake yi. Da ƙyar Jafaru ya taso ya zo ya ɗaga mashin ɗin, sannan ya kashe shi da giya, sannan ya taimaka wa Sallau ya cire rigarsa daga jikin itacen nan. Da suka ɗan nutsu sai Sallau ya kalli Jafaru bayan ya tayar da mashin ɗin ya ce, "Hau mu tafi Jafaru." Jafaru yana buɗar bakinsa sai ya ce, "Wa ni? Aradu sai dai in koma da ƙafa, amma ba zan sake hawa bayan mashin ɗinka ba." Ana nan ana nan wata rana Sallau yana gudu a kan mashin ɗinsa. Zai dawo gida daga gona, yana cikin tafiya sai wata mota a kori kura ta ɗauko rake za ta shiga gari suka haɗu. Da suka zo za su wuce shi sai ya ce su san masa raken, sai wanda suke kan raken suka jeho masa sanda guda. Sallau ya yi godiya sannan ya tsaya ya karya raken biyu, ya soke rabi a bayan mashin ɗinsa, rabin kuma ya kama sha a hanya. Yana tuƙin mashin ɗinsa yana shan rake, yana lumshe idanu saboda zaƙin wannan rake. A yayin da Sallau yake tafiya ko kula da rami baya yi, sai dai ka ji ya faɗa kwatsam kwatsam cikin ramuka. Can yana cikin gudu yana shan rake, sai wata gwari ta ɗauko itace daga gona. Bai lura da ita ba sai da ya zo dab da ita, kawai sai ya danna mata hon ɗiɗi ɗiɗi. Ita kuma nan take sai ta ruɗe, maimakon ta kauce gefe sai ta ƙara dawowa tsakiyar hanya ta yi saitinsa. Habawa, kawai sai ya kwashe ta, ta maƙale a gaban mashin ɗin tana ihu kuma bata saki itacen da ke kanta ba. Shi kuma Sallau sai ya faɗi yake cewa, "Subhanallahi, mutum ko aljan daga ina?" Domin shi bai kula da ita ba sai da ya zo dab da ita saboda tsabar daɗin raken da yake sha da ta ratsa shi. Nan kuwa matar gwari ta ƙara ɗaukan ihu tana faɗin, "Kada ka kar mu Salo, kada ka kar mu Salo," ma'ana wai kada ya kashe ta. Wannan Salo ɗin wai shine Sallau, abin dariya. Shi kuma gogon naka sai faɗi yake, "Ba Salo ba dai, ki gyara sunan Sallau za ki ce." Ta ce, "Salo muna da burkutu a gida, za mu kai shi kasuwa gobe, kada ka ƙare ƙafar mu Salo." Wai tana nufin suna da kasuwar da za su ci gobe, za su je su kai burkutunsu, to kada Sallau ya halaka ta ya hana ta zuwa kai burkutun nan. Sallau ya ƙara cewa, "Wai ke sau nawa zan gaya miki Sallau za ki ce ba Salo ba." To, ana ta wannan dambarwan ga mashin kuma ya ƙi tsayuwa saboda birki ya yi ƙasa sosai baya aiki. A ƙarshe dai haka suka shigo cikin gari. Mutane suka dinga ihu ana dariya ana faɗin, "Sallau ya ɗauko matar gwari," shi kuma yana faɗin, "Ko kuma ta ɗauko ni ba, haha abin dariya." Wata rana Sallau yana zaune sai wani mutum ya zo ya wuce a kan wani doki ƙosasshe, sai wani mutumin da ke kusa da Sallau ya kalle shi ya ce da shi, "Sallau ga doki fa idan za ka saya, na sayarwa ne." Sallau ya ce, "Da gaske kake ko da wasa?" Sai mutumin ya ce, "To a tsayar da mai dokin mana, ka ji daga bakinsa." Nan suka tsai da mai doki, mai doki ya tsaya. Sallau ya ce, "Malam wannan dokin na sayarwa ne?" Sai mutumin ya ce, "Ƙwarai na sayarwa ne." Sallau ya yi murmushi ya kalli mai dokin nan ya ce, "To sauko mana in gani." Mai doki ya sauka daga kan doki. Sallau ya dinga taɓa dokin nan yana lallatsa shi yana dubawa.
Can sai ya ce, "To amma kafin mu yi ciniki zan iya hawa in ɗana?" Sai mai doki ya ce, "Me zai hana? Bismillah mana, ai dama haka kayan siyarwa yake." Sallau bai iya doki ba, amma saboda tsabar karambani da rashin ji, kawai sai ya kama doki ya haye. Yana hawa sai ya sakar masa linzami. Habawa! Kawai sai doki ya fita a sakwane. Gashi bai san yadda zai yi wa dokin ya tsaya ba, domin bai taɓa hawa ba sai ranan nan. To dama dab da za a kira sallar la'asar ne, a daidai wannan lokacin Ladan ya fito ƙofar gidansa da buta yana alwala. To da yake kan kwana ne, yana zama ya fara alwala. Kawai sai ga Sallau ya shawo kwana a kan dokin nan a sakwane yana faɗin, "A gafara jama'a, ban san inda birkin yake ba. A gafara jama'a, ban san inda birkin yake ba." Kafin Ladan ya yunƙura ya tashi, tuni dokin nan ya bi ta kansa ya wuce. Sai da rarrafe Ladan ya samu ya shige gida. Yana "Wayyo Allah jama'a, wayyo Allah jama'a, a taimaka mun." Wata rana Sallau ya je gona ya dawo, sai ya yi faci a mashin ɗinsa. Don haka sai ya tura mashin ɗin ya kai gun mai faci domin a gyara masa. Yana zuwa da aka buɗe sai aka samu faci sama da bakwai. Sai mai faci ya ce masa, "Ai lailai wannan tif nasa ya mutu, sai dai ya sake wani, ma'ana ya sayo sabo." Da Sallau ya ji haka sai ya ce masa, "To ina zuwa, bari in je gida in dawo." Ya kama hanya ya tafi. Zuwa can sai ga Sallau ya dawo ɗauko da wani ƙaton tif irin na motar kayan yashi, tifa kenan. Yana zuwa gun mai faci sai ya ajiye masa tif ɗin a gabansa. Mai faci ya kalli tif sannan ya kalli Sallau ya ce, "Wannan kuma fa daga ina? A ina za a sa?" Sai Sallau ya ce, "Ɗauko shi na yi, ɗauko shi fa na yi, ɗauko shi fa na yi. Ka diba ka haɗa mun daidai wanda zai shiga tayata, domin ni bani da kuɗin sayan wani."